A bar yin cece kuce, makoma Mahamudu ne, madafa Mahamudu ne, masira Mahamudu ne, mafaka Mahamudu ne, mahuta Mahamudu ne, ma'yanta Mahamudu ne, marka Mahamudu ne, matata Mahamudu ne, mai tace sharri ne, da shi za a kula da kai, da shi za a fitar da kai, da shi za a shigar da kai, da shi za a hayar da kai, a koman ka kasa da shi, da shi za ka rabauta ne.
Adamsy on the beat.
A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. Salati biliyan 100 yawan sanda kake gashi, ina roko duk sakankanin kashi ya kai gashi, mabuɗin taskar da ba guda wanda ya kai ya shi, gun Allah baya shi, a bar ku kawai kai da shi, domin kai ne kadai ka san waye ɗaha ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. Salamu ala wacce ba irin ta duk zamani, kuna kau da bakin ciki ku canja shi da magani. Zakiya ce ɗahira a 'ya'yan kisa da ni, ni ma ki kula da ni, a ban duk wani magani na cutar da take rage ni, kun san ku da bin ku ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. Babbar ni'imar da Rabbana ya yi mana kuji, ya ba mu shugaba wakilin mu mubajjali. In Allah ya yi fishi da mu shi ke agaji, in har ba da ba ba za ya faɗa aji, ga komai rahama yake sitam ɗinsa na Rabbu ne. Mabuɗin taskar Ubangiji ban ji kamar sa ba, tsantsar rahamar da ke rufe ɗa da uwa uba, haske mai haska rayuwar yanzu da ma gaba, gata ne shugaba, sannan kuma ja gaba, ga kowaye na faɗa da shi za ya rabauta ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. Mafi alkhairin cikin halitta Mahamudu ne, ba wanda ya kai shi quality, wannan haku ne. Kafin aike da lokaci na yi waye shi ne, zaɓin Allahu ne, mabuɗin bautarsa ne, ashe wanda ya bar shi babu shi ba rahamarsa ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. Kaɗai shi aka sa yake raban duk wani arziki, kyautar babatun kaɗan sarkin agaji, ya bayar ya dinga baka sai in kai za ka ki. Mai neman arziki ya je gunsa musaddiki, dan shi aka baiwa duk abin da ka san kairu ne. Kaɗai Allah ya yi shi shi domin mu rabauta ne, sannan ya samu ne fa domin tsiranmu ne, matata ne shi da ke tare duk wani sharri ne, mashigar tsiranmu ne, ƙofar kuɓutar mu ne, masadar bayi ga Rabbana ce ne ɗaha ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. Wakilin Allah yake ga bayinsa muji ta ba, in Allah zai sanar ta harshensa yake faɗa, hukuncinsa idan ya yi ta gunta haishin fiɗa. Muhammadu shirya gaɗa, kowaye na faɗa, idan har tsira mutum yake so zai Can karkaki Allah ke arziki, mabuɗan taska na arzikin na hannunsa ne. Idan har kuɓuta kake biɗa, annabi za ka bi, shi shi kaɗai ilahu yayi umarni abi. In ka riƙe shugaban mu, haske kai za ya bi, kowaye za ka bi, shi ma sai dai ya bi. A ɗa'a ba wanda ba a wa shirka ɗaha ne. A bar yin cece kuce, madafa Muhammadu ne. Kai ma mafita kake biɗa, zo ga magani. Zan yi maka albishir, baro daji gagari. In ka riƙe shugabanmu ka bar duk haɗari. Sunansa Mubashiri, mashiga mafitar gari. Da ka bi shi a komai kana kan bin haƙƙu ne. A bar yin cece kuce, madafa Muhammadu ne. A yau duk wata damuwar da mai rai wai za ya ji, an kawo maganin ta, manzo ya yi agaji. In har ka bi shi rayuwar daɗi za ka ji. Bai bar mu ba Munzali cikin kuncin zamani, sai da ya nuna mana kaza kar ku yi sharri ne. Kyawun halinsa ya yi daban, babu kamar sa shi. A maki 100 yake riƙa nasa ka bashi shi. Ina wanda za ya ɗan matso ko ya kai ya shi? Amsar ku babu shi, kowaye ce da shi. Halittarsa an gina ta ne don akwafe shi shi. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. Matakin farko da ya kira makusantansa ne, sannan Ummul Qura da duk wanda ya kewaye ka. Duk wanda ya zo mutum ya ce masa manzansa ne. Duk alam nasu ne, su ma manzansu ne. Shirin Allah ba guda da zai barka ya tsallake. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. A fannonin rayuwar da Allah ya nufa a yi, ma'aiki tuni ya isar da tsarin ya za a yi a aiki, kuma ya faɗa halaccinsu da karkayi. Idan ka bi domin ka yi sauƙi ga tausayi, a komai bai bar mu ba, shi mai ƙaunar mu ne. Ya bambance halal haram, saura naka ne. Kairi bai bar faɗa ba sai da ya kau sharri ne. Kowanne in ka yi shi zai dawo kanka ne. Shi ya gama nasa ne, zafi kuma naka ne. Makaki na nan yana jira, za mu gabansa ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. A fannin 'yan kasuwar mu doka ya shimfiɗa, ba cuta gun siya siyarwa duka ya faɗa. Ƙarya, algus da tauye mudu uku na faɗa, sauran suka harhaɗa duk su ma ya faɗa. Mai sauƙi gun siya da saidawa na sani. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. In mulki ne ya baka, ya baka aransa ne. Komai da ka aikata a kai ƙarshe naka ne. In har ka koyi shugaba to haskenka ne, in ko akasinsa ne azabar mata ka ne. Ka san sai ya sai da kai ka amsa a gabansa ne. Jagorori wasunsu aikinsu a fantare, sun mai da nakas da su kamar kaji ko kare. Burinsu su je da su da 'ya'yansu su murmure, matsalar su ta warware, sun bar mu a takure, sun manta akwai gamo da Allah kuma dole ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahamudu ne. A fannin talakan gari biyayyarsa ga shugaba, mun kauce mun ƙi bin su Bana, amma yau na kula, kowa na bin abin da ke so ko sharri ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahmud ne. Yayyar ɗagun uwa uba ma bai barta ba. Bayanansa kan abi su san ban ji kamar su ba. Iyaye su bai wa ɗakular yanzu da ma gaba, ya zan bai tozarta ba, bai bar bin Rabbu ba. Da dama an bar faɗarsa an kama waninta ne. Makota ya ce mu fidda haƙƙinsu mu tsai da shi, kar ya yi kuka da kai a komai ka kula da shi. Ya janyo hankalinmu sosai mu kula da shi, dan sai da ya mazaci a ce gado ko da shi, amma da yawa wajen kular duk an fanɗare. A bar yin cece kuce, madafa Mahmud ne. Da dama wasu malaman ku duba sun tasgade, su ma san zuciyarsu ke sa su su fanɗare. Ku daure ku gyara ayyukan naku, ku tankaɗe zancen ku, ku tsarkake saƙon ku, isar da shi a siffar da Ubangiji yake so a isar da shi. A bar yin cece kuce, madafa Mahmud ne. Ta yaya za a yi a ce a samu ganin arziki bayan an bar faɗinsa an kauce an saki hanyar da ya shimfiɗa ya ɗora mu musaddiki? Da dama an sau jiki ga neman mara tabbaci, idan har daidai ake biɗa sai an bi shi ne. A bar yin cece kuce, madafa Mahmud ne. A bar yin cece kuce, madafa.